Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 5 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Washe gari duka ɓangarorin ana ta hidimar girki. Gidaje sun cika da al'umma, kowa yana cike da farin ciki. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Zayyad da Safina akan sadaki 200,000. Ɗimbin jama'a sun shaida tare da binsu da fatan alkhairi. Zayyad duk da yana cikin taron mutane bai hana shi komawa gefe ba, ya kira Safina. Cikin yanayin sanyin jiki ta ɗaga ba tare da ta ce komai ba. Zainab, an ɗaura fa, daga yanzu kina ɗauke da igiyar aure na uku a kanki. Wani irin abu ta ji ya tsarga mata tun daga tsakiyar kanta har zuwa kan babban yatsanta na kafar hagu. Jikinta ya ɗauki rawa tare da jin zazzafan sanyi ya rufe ta. Safina, kina ji na kuwa? Zade ya ambata yana buɗe murya. Safina ce ta rintsa ido tana ambatan sunan Allah a zuciyarta. Da ƙyar ta iya jarumta, cikin sanyin murya ta ce, Allah ya ba mu zaman lafiya. Safina, Safina, me ke damun ki ne ko baki da lafiya? Zazzaɓi nake ji. Sannan Allah ya baki lafiya, yanzu haka damuwa ce da gajiyar biki. Ki samu ki ci abinci sai ki sha Panadol, insha Allahu anjima za ki ga kin dawo normal. Anjima za a kawo ki gidana. Murmushi ta saka mai sauti, ba ta yi magana ba. To sai anjima, amma da an yi sallar la'asar za mu zo a yi hotunan tarihi. Allah ya kai mu, ta ce. Daga haka ta kashe wayar tana duban ƙawayenta. Yau dai na zama amaryar Zayyad. Ihu suka saka suna yi mata tsiya, murmushi kawai take saki. Sai dai can ƙasan zuciyarta wani irin zulumi da karaya take ji. Haka suka ci gaba da hira, masu bata shawara na yi, musamman waɗanda suka jima da yin auren. Zainab yana gama yin waya da Safina ya kira Rashida. Amma sai ta kasa ɗaga wayar, miƙawa Anisa ta yi. Ta ci gaba da tsayuwa tana duban ta. Don hankalinta a matuƙar tashe yake. Anisa ce ta ɗaga wayar ta ce Rashidan ba ta kusa. Sai Zayyad ya ce ta sanar da ita an ɗaura. Daga haka ya kashe wayar. Anisa ce ta ƙundumo wani irin ashar tana huci. Wallahi Zayyad ɗin nan mugun ɗan rainin wayo ne. Wai ya kira ni ya faɗa miki an ɗaura masa aure. Rashida da take tsaye kusa da madubi wani irin jiri ne ta ji ya ɗebe ta, da sauri ta dawo gefen gado ta zauna. Tana dafe kai da hannu bibbiyu. Cire ɗankwalin da ke kanta ta yi ta shiga firfita da shi don sosai gumi ya gama rufe jikinta. Har jikinta rawa yake yi. Anti Wasila ce ta ce wallahi ki daure ki danne zuciyarki. A gama bikin nan kar ki karaya. Ke ce fa uwar gidansa, sai abin da kika so zai gudana a cikin gidanki. Anti, wai fa an ɗaura auren. Yanzu kenan Safina ta tabbata matar Zayyad. Duk wani abu na auratayya zai wakana tsakaninsu. Babu shamaki. Ina ji ina gani na shiga uku. Ba zan iya ba wallahi, zuciyata za ta buga. Ina son mijina, ba zan jure ganinsa tare da wata macen ba da sunan wai matarsa. Sai ta rushe da kuka mai ƙarfi. Anisa ko jingina ce da jikin wardrobe tana jijjiga jiki cike da takaici sosai, abin ya bata haushi. Wai ya kira ya faɗa mata an ɗaura auren. Anti Wasila ce ta dafa kafaɗar Rashida tana bata baki. Ana cikin haka ƙanwar mamansu ta shigo ɗakin. Ganin su kowanne rai a ɓace, ga Rashida na kuka, ta shiga rafka salati. Me ke faruwa ne da kanku bayan da kuke ba? Zayyad ne ya kira Anti Rashida wai an ɗaura aurensa. To shine me? Sai ku ɗaga hankalinku akan wannan? Rashida, ki ware ki shagalin ki don babu abin da za a fasa tunda an ɗaura. Aikin gama ya riga ya gama. Kar ki yadda maƙiyanki su samu labarin karayarki su yi miki dariya. Dan ga dangin ubanku can sun hallara, kuma kun san ƙiris suke jira su samu abin yi muku dariya tunda ba ƙaunar ku suke yi ba. Inna, zuciya ta raɗaɗi take mini kamar za ta faso ƙirjina ta fito. Shikenan Zayyad ya zama mallakin mu mu biyu. To sai me? Ba yanda zaki tunda kaddara ta riga fata. Dole ki danne ki jure ki ba mara kunya. Ina ce ke ce kika bar tarihi akan yanda kika nuna sauƙin kishin ki a auren. Don haka jaruma zaki zama tunda an ɗaura, ki karɓi ragamar uwar gidan Zayyad. Inna Fati ta faɗa tana share mata hawaye.
Haka dai suka dinga bata baki, da ƙyar ta daina kukan ta shiga banɗaki. Ta wanke fuskarta, ta fito Anisa ta ƙare mata kwalliya. Sannan ta fito falo wajen baƙin nasu. Duk da ana ganin idonta sai an gane ta ci kuka, amma fa haka ta dage tana yi wa mutane dariyar yaƙi. Sai dai ta ciki na ciki. Kamar yadda Zayyad ya faɗa haka suka je suka yi hotuna da amarya. Haka ya dawo gidansa aka yi masa da uwar gida har ma da yaran su da 'yan uwanta. Daga baya suka fita can zuwa gidansa Ammi. Nan ma aka yi masa hotuna da 'yan uwansa. Alhamdulillah, an ɗaura aure lafiya tare da yinin biki lafiya. Kowa ya tafi da farin ciki, sai sauran dangi na jiki su suka rage. Bayan sallar isha'i motocin ɗaukar amarya suka jira a ƙofar gidan Safina. An yi komai kamar yadda ake yi a al'adar Hausa. Dangin ango sun kawo abincin da komai da ake yi. Amarya Safina ta sha nasiha da faɗa a gurin 'yan uwa kafin aka fito da ita tsakar gida. Umma har ƙofar gida ta raka ta, ta kama hannunta duka biyun. Tana cewa daga ni har babanku mun yi miki faɗa tuntuni. Don haka abin da zan ce miki yanzu shine ki shiga gidanki da zuciya ɗaya. Ki zauna da kowa da gaskiya, ki riƙe ibadarki, ki kuma kula da al'amarin mijinki, ki zama mai juriya da haƙuri. Ki so duk wani abu da mijinki yake so, ki ƙi kuma duk wani abu da baya so. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ta gari. Umma ta ƙare magana cikin rawar murya sannan ta saki hannunta. Safina ta juya tana wani irin kuka mai karya zuciya. Haka suka shiga mota, direba ya ja su zuwa gidan Zayyad. Da suka isa har cikin gidan motar Safina ta shiga, sauran ne aka sauke su a ƙofar gate. Haka suka shigo mata na guda. Safina kuwa tunda ta zuro ƙafar ta ƙasa sai ta ji zuciyarta ta tsinke, tana fidda hawaye mara sauti. Anti Shafa ce ta kama hannunta ta fito suka fara isa ɓangaren uwar gida. Suka shiga da sallama. Matan da ke ciki ne suka amsa sannan suka ba su guri. Wasu suka zauna, wasu kuma dole tsayawa suka yi domin falon ya cika ba guri. Bayan gaishe-gaishe sai maman Naja ƙanwar baban Safina ta ce to uwar gida, ga amana mun kawo. Da fatan za ku yi haƙuri da juna, Allah ya ba ku zaman lafiya. Safina sai ki zama mai biyayya a gare ta domin ta girme miki, dan ita kika zo kika tadda. Allah ya kaɗe fitina. Duk matan suka amsa da amin. Inna Fati ce ta ce ai rayuwar ma gabaki ɗaya haƙuri ce. Ku kyautata wa mijinku wajen haɗe kanku, dan in har ba ku haɗa kai ba to babu yanda za a yi samu farin ciki. Allah ya ba ku juriya da juna, ga wannan a bawa amarya, in ji uwar gidan Zayyad. Ba yawa. Duk da mun so yi mata tanadi mai kyau amma abin ya zo a ƙurarren lokaci. Wannan ma an gode, Allah ya saka da alkhairi, cewa Anti Maryam tare da amsar ledar da Inna Fati ta miƙo. Turmin atamfa ce da kuma turaren jiki na kanti guda biyu. Duk suna cikin kwalinsu. Haka suka ɗan tattauna wanda duk shawarwari ake ba su. Safina da ke cikin hijab ta ƙosa su fita saboda zafin da take ji. Rashida kuwa mayafi ta saka ta ɗan janyo shi ya rufe mata saman fuska. Ta kasa cewa komai sai matsa yatsunta da take. Haka sa Anti Shafa suka yi masa sallama suka fito da amarya. Wasu daga dangin Rashida suka rako tsakar gidan kafin su koma. A nan ne aka shiga kiciniyar buɗe ƙofar ɗakin amarya. Bayan an buɗe, Anti Shafa ta kamo hannunta ta ce ta shiga da ƙafar dama da kuma addu'a. Safina wani irin jiri ne ta ji ya ɗebe ta wanda nan take ta kankame hannun Anti Shafa tana ambaton sunan Allah. Anti jiri nake ji, ta faɗa cikin sarƙewar murya. To Safina, shiga ciki tukunna sai ki zauna ki huta, duk gajiya ce. Safina ce ta ɗaga ƙafarta da ƙyar wacce ta ji ta mata nauyi. Ta shiga ciki da sallama tare da koruwa da tsari. Duk da haka sai da ta ji kanta ya sara mata, nan ta sassake wani irin kuka wanda ya tabbatar da ba ita bace jinnin jikinta sun tashi. Anti Shafa ce ta kama ta ta zaunar da ita a kujera ta cire mata hijabin. Tana cewa haba dan Allah, ya za ku yi wani haka? A ce ku rasa lokacin da za ku tashi sai a wannan lokacin? Gurnani kawai Safina take yi tana kuka. Anti Maryam ce ta ce duk matar da ke da aljanu to ta fita saboda gudun damuwa. Haka masu ki suka fita can waje. Anti Maryam ta matso kusa da ta kama kan Safina da ƙarfi ta shiga tofa mata addu'a. Sannan Safina ta fara ture hannunta amma ina ta ƙi sakinta. Dan so take su tafi kafin su tona asirin. Amarya na da jinnu su bar abun faɗa. Allah ya so ango bai riga ya zo ba.
Motocin wasu abokansa ne da suka ɗauko su suna waje suna jiran su fito su mayar da su. Motar su Yaya Bulki ana shigo da amarya gidan suka juya aka mayar da su domin su isa gida da wuri tunda gobe za su dawo. Shi yasa su Anti Shafa suka ji daɗi. Ba wani bare sai su danginta. Haka Maryam ta shawo kan jinnin suka tafi. Safina ta sauke wani irin ajiyar zuciya sannan ta kalli Anti Maryam. Ta ce kayan da suke hannunki ki ba wa Umma ta yi amfani da su. Miƙewa tsaye ta mayar da hijabinta, Anti Shafa ta miƙe ita ma ta kama hannunta suka shiga bedroom ɗinta. Sauran 'yan uwa suka ci gaba da kallon ɗaki. Wasu har kicin suka shiga suna kallon jere. Maryam ma bin bayan su Safina ta tarar da su zaune gefen gado. Ta ce Safina ki ci gaba da amfani da magunan ki, kar ki yi wasa, don gaskiya ban ji daɗin yadda jinin ki suka tashi ba. Da kin ji jikinki ba daɗi ki kira ki faɗa don a yi wa tufkar hanci. Bana fatan su hana ki zaman auren ki. Insha Allahu zan kula. Sannan wancan kayan dama ba amfani da su zaki ba. Duk da bana tunanin kishiyarki za ta cutar da ke duba da yadda take ta haba da auren nan. Ni ma dai haka na gani, amma tunda kin ce akwai Umma shikenan. Duk hukuncin da ta yanke akan kayan zaki ji, cewar Shafa. Safina ce ta turo baki tana cewa to in Umma ta yi amfani da su ai kamar ni ce na yi amfani da shi. Kuma ban zargi komai ba wallahi. Masha Allah, gwara ki tsarkake zuciyarki. Mu za mu tafi, ki tashi ki ɗauro alwala ki zauna da ita a jikinki. Insha Allah wani aljani ba zai sake tashi ba. Cewar Maryam sannan ta juya za ta tafi. To ni kaɗai za ku bari? I mana. To ƙawayenki duk matan aure ne, kowacce ta gidanta, balle su zauna su yi wani siyan baki. Ko da yake an bar yayin wannan. Ki taso ki rufe ƙofar, zan kira Zayyad ɗin na faɗa masa mun fito ya zo ya same ki. To ta ce mata, sannan Shafa ta miƙe ita ma suka fita. Ba ɓata lokaci suka tattara suka tafi, aka ba amaryar Zayyad ita kaɗai cike da kewar gidansu tare da tunanin sabuwar rayuwar da za ta fara a cikin gidan aurenta. Safina tana kwance ta yi lamo don har bacci ya fara fusgarta, ta ji wani irin bugun ƙofa kamar tara aradu. A razana ta tashi ta zauna don ƙirjinta sai da yayi wani irin bugawa saboda zazzafan tsoro da ya diran mata. Jin an ci gaba da buga ƙofar ya sa ta sakowa daga gadon ta fito. Sai da ta isa ƙofar ta kara kunne don jin hira ta sama-sama da ta fito. Nan ta tsinkayi muryar wata tana cewa wannan ƴar iska amarya ƴar rainin wayo ce. Ji yanda muke buga mata ƙofa amma ta ƙi buɗewa. Anisa mu je kawai tunda bata buɗe ba, dama sai da na ce ki bari mu ganta zuwa gobe amma kika nace sai kin zo. Na ƙosa ne na ga wacce ta fi Anti Rashida da Zayyad ke ta rawar ƙafa a kanta, amma ta ci bashin wannan wulaƙancin da ta yi mana. Safina tana jin sa amma ta ki buɗewa don hirarsu ya tabbatar mata da 'yan uwan Rashida ne. Banda neman fitina ta yaya da ya kawo ta za su zo su ce za su ganta. Ai ko ma me yasa bari washe gari tunda yanzu ango ne ya dace ya shigo ɗakin ba wasu ba. In ma ganinta ne za su gaji da shi tunda zama ne na dindindin. Sai ta koma kan kujera ta kwanta tana tunanin su. Ashe gwara da ta rufe ƙofar da Anti Maryam ta ce mata bata san da wanne ma suka zo ba a cikin wannan daren. Anisa suna shiga falon Rashida ta tsaya tana zagin Safina. Zaliya tana taya ta tare da wasu 'yan uwansu da suka je tare. Dan za su kai kusan su biyar waɗanda suka je ɓangaren Safina da niyyar su ganta. Rashida ce ta kalle tana cewa to kuma uban waye, to kuma uban waye ce ku je. Ai gwara da taimako haka gobe kwa ƙara. Amma me ya laifin mu don mun je mu yi mata hira kafin ango ya zo? Wannan ai wulaƙanci ne. Tana ji ana buga ƙofar amma ta yi banza da mu. Rashida ce ta kankance idanta tana cizon yatsa ta miƙe tana faɗin ai ko sai ta san ta wulaƙanta ku. Dan daren yau insha Allahu ba za ta kwana cikin farin ciki ba. Sai na yi amfani da wannan damar na bar mata tarihin da har ta koma ga Allah ba za ta manta da shi ba. Miƙo mini wayata na kira Zayyad. Ta faɗa tana nuna inda ta saka caji. Nan suka saki shewa, Anti Wasila tana cewa yauwa 'yar gari. Gwara ki fara nuna ikonki na uwar gida. Ta san cewa ke ce da gida. Ba ta isa ta samu yadda take so ba. Sai in kin so hakan ne za ta faru. Komai sai da makirci, gwara ki hau kan layin da na ɗaura ki a kai. Shi ma zai miki amfani sosai. Matsawar kin iya takunki. Murmushi Rashida ta saki ta koma ta zauna tana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya.
Ai tunda ta yarda ta auri mijina, ita da farin ciki sun yi sallama. Dama falon babu kowa sai su kaɗai. Domin duk mutane sun watse, wasu baƙin kuma suna can ɗakin ta sun kwanta, wasu kuma sun wuce gidajensu. Kiran shi ta shiga yi ɗaya biyu ya ɗaga yana faɗin, gani nan zuwa, na kusa ƙarasowa, ina hanya. Cikin yanayi na rauni da sanyin murya ta ce, to sai ka ƙaraso. Rashida, lafiya kuwa? Na ji muryarki cikin damuwa. Ka dai bari sai ka ƙaraso ɗin. Tana kaiwa nan ta kashe wayar tana sakin wani shu'umin murmushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.